Na ƙasar masu kallon mu, suna Abubakar Adam Fito kamar yadda aka sani, kuma ina tare da uban faɗa Ramadan Garba Ramadan, wanda kuke ta tambaya yaushe zai dawo wasa. An ga an kwance hannun Ramadan, na ce ni ma sai na ji daga bakin Ramadan. Ramadan zai gaya mana. Ramadan, gabatar da 'yan kallo da sunan da gaisuwa ne, an san Ramadan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, kowa dai ya sani ni ba koyi wani ba, suna Ramadan Garba Ramadan. Kuma ɗan jihar Kano ne, Nasarawa Local Government.
Kuma dan gurma ne.
Kuma ni Jamus ne, ba are ne, ni wani gurin ni da gurin waɗa sai dai duka.
Ramadan, ya hannu?
Hannu ya warware, hannu ya sauƙi, ina nan ina training hannu. Likita ce in yi training hannu na sati 4, to amma yanzu na yi sati 2. Ina training na hannu.
Kana gaya masu kallo cewa nan da sati 2 za a fara ganin Ramadan a tsakiyar fili.
Insha Allah.
Ramadan, ka tafi da bakin cikin wasu ko wasu ka ga sun tun da ka tafi suke tarawa kai ka da wato da ka tafi hutu ka ta gani rawar kai sannan tsakiyar fili.
Wallahi.
Dawa dawa Ramadan ke jira, za a iya cewa Ramadan yanzu su shirya gurma ɗin ne ko gudawa zuwa ya da fara ta gansu.
Wallahi. Ba magana kuda, ba na magana kuda, gura ma ɗin.
A'a.
Gura ma na wasu yara yanzu masu neman suna yan bana bakwai. Naga Allah zai ba ni lafiya.
Ka ga tsoro kake ji?
Wannan wani tsoron me nake ji? Ni ba wani tsoron nake ji. Kawai na ga wasu yara yara wani gura ma wasu yara yara, ni duk ban mazan sunan su ba. Yara masu neman suna. Wani yara ana ce mai ko shagon mai bare, shagon wa yake da suna wannan gura ma ɗan shagon gundumi yake kowa. Wani shagon gundumi yana kama ni yaron nan, eh, yana cika baki. Da ƙarfin sa bai kai ya kama ni ba, amma yadda ya ga na tafi ciwo an kunce na ɗauko kiɗa irin su dogon sarƙa suna zuwa suna kama ni.
Suna ganin, wato suna ganin cin yanzu kenan.
Yanzu suna ganin cinta. To ni ma har yanzu ni ma ban ci ba, har yanzu yaro ne ni matashi kuma mai jini a jika. Har yanzu ƙarfi na ba karewa ya adam ba.
Kuma hannun nan.
Kuma hannu yana nan yanda ya gada yanzu ma ya zai ninka na da ikon Allah, da ikon Allah eh ai ba za.
Duba sanata ta wata kallo. Me zaka ce sanata?
Sanata ta me ita da sai na kasa zuwa birnin Kebbi. Ni da na je har birnin Kebbi na buga ƙasa, na buga ƙasa, ne rawa, ne gwatso, ne rawa, sun kasa kama ni. Tukunna garkuwar ya tara sai ya ɗauko ƙasar Gora Mada, ya ɗauko ƙasar birnin Kebbi, wai mu riƙe mu shishira ƙasar, wai mun shigo birnin Kebbi. Muka ce to ya Allah kai mu gobe. Waye gari na tuɓe, na so in fara damba a birnin Kebbi, kuma daga tuɓe duk ba su ba mu damba ba.
Ramadan.
Kuma ni kuma na nemo ƙasar birnin Kebbi na toye ta Kano na ba sanata tawa.
Ramadan, wani kisa aka yi wanda ya bata bayan hutun da kake kai ka ci da yatsa, wanda kake ganin cewa kai ɗan maza fa ba lafiya ne da ba a yi haka ba? Wani kisa ne wanda bayan ɗan tafiya hutu ya bata mare?
Wanda aka yi wa ɗan uwana?
Eh, aka yi a gaban ka.
Gaskiya kisan da aka yi wa autan mamma wanda shawon kwaski ya yi mai a Kano. Duk da ba wata kisa ba ce ba, reta suka yi a tare. Shawon kwaski ya fi autan mamman ƙarfi, magana ta Allah. Autan mamman yanzu ya bari shi ya dawo kamar yadda ya gada, sai ya dinga lambar irin shawon kwaski ya yi. To wannan kisa ce ta tsaya mu a nan raina. Kuma ko gobe da dawo wasa shawon kwaski ya yana ci uwar shi ko da a ce ba zan bige ba.
Sai ka buga.
Sai na yi lambar shawon kwaski.
Ga wannan yaron na ga ana ta cika ka buga musu riƙe wannan kalli yan kallo.
Wannan yaron kawo dan mutu in ya biyayya zai sai matakin da ake so. Ka san komai sai yaro ya yi biyayya tukunna za a samu abin da ake so. Mu ma ai da muka yi biyayya, muka yi wasu auta biyayya, Shamsu dan zaki sun murga yi autan bagaye, sun murga ɗaya shagon baban gida. Duk yadda muka musu biyayya, mun musu wanki, mun musu me da yake Allah ya mutu abinci a dambe. Ka san komai in kai biyayya za ka ci gaba abu. To kai ma ka dan musu yanda muka yi biyayya, kai ma ka mana biyayya.
Ya ga wa yan kallo ya
Kai biyayya yaro za ka je matakin da ake so, ka gaisar da yan kallo masu
ya da yan kallo.
Oh, assalamu alaikum wa rahmatullah. In kallo kudu da arewa da kudu. Duk wani masoyi na.